Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bayan sun gama gaisawa, mahaifin nasa ya tambaye shi, ya jikin Najawa? Inda ya amsa masa cewa jikinta da sauƙi Daddy, ta samu farfadowa, yanzu haka ma bacci take yi. Daga nan sai mahaifin nasa ya ce masa,
To shikenan, abin da za a yi, ka baro su a nan ka taho, tunda ka san cewa jirgin ƙarfe 4 za ka bi ko? Gwara ka fito ka taho saboda kar ka sha'afa.
Salim ya amsa masa da cewa, to Daddy, shikenan, gani nan zan taho yanzu insha Allahu. Daga nan ne sai Salim ya kashe wayar ya fito daga cikin mota, inda ya nufi gurin da su Hajiya Ƙarama suke, ya gaya musu cewa, to ni zan tafi domin yanzu mun yi waya da Daddy, ya ce min in je. Zan je in fara shiryawa ne domin ya ce min jirgin ƙarfe 4 zan fi, da haka ina buƙatar in je in shirya in tafi yanzu. Daga nan ne sai Momi ta ce masa, to shikenan. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haka dai Momi ta ci gaba da yi masa addu'a, Salim yana amsa mata da amin. Salim ya ci gaba da amsa wannan addu'a da mahaifiyarsa take yi masa, inda ya ɗaga ido ya ci gaba da kallon likitan da yake fitowa daga cikin wani ɗaki, yana nufo gurin Salim tare da murmushi. Ko da likitan ya ƙaraso gurin Salim, murmushi ya ƙara yi ya ce masa,
Muna matuƙar godiya sosai sosai, mun gode da abin da ka yi mana. Wato Dr. Salim, zuwanka gurin nan ba ƙaramin amfani ya yi ba.
Bayan likitan ya gama maganarsa, Salim ya yi masa murmushi ya ce masa, ai ba komai. Daga nan ne sai likitan ya juya ya dubi Momi, inda ya ce mata, Hajiya, wani yarinyar yanzu tana buƙatar hutu kimanin na awa 3. Gaskiyar magana, an yi matuƙar sakaci da har aka kasa fahimtar abin da yake damunta. Dalili kuwa, wannan yarinyar ta samu heart attack. Wannan lalle ya zama muku dole sai kun kiyaye matuƙa da gaske. Dole ne a kiyaye duk wani abu da zai ɓata mata rai. Ci gaba likitan ya yi da cewa, kuma lalle ya zama dole idan tana buƙatar abu, to ai gaggawar yi mata shi saboda gudun samun damuwa. Daga nan ne sai suka shiga jimami su dukansu, suna ta tunanin menene abin da yake damunta. Shin garin yaya ma har ta samu wannan matsala? Waɗannan su ne tambayoyin da suka riƙa yi wa junansu a cikin ransu, sun kasa fahimtar menene matsalar Najawa. Shi ko Salim daga nan juyawa ya tafi, bai zame ko ina ba sai a gida. Ko da isarsa gida, Salim ya fara harhaɗa kayansa cikin sauri, ya gama shiryawa ya fito a lokacin ƙarfe 3 ta wuce. Bai tsaya ko ina ba, ya sallama da masu gadi sai a airport. Kanar Usman Ɗangumel ya yi ajiyar zuciya tare da matarsa Suwaiba. Zuciyoyinsu suna ɗauke da tausayin Mu'ashbat, sun tausaya wa Mu'ashbat matuƙa a daidai lokacin da Mu'ashbat ta gama ba su wannan labari. Suwaiba ta ce wa Mu'ashbat, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Insha Allahu za ki zauna da mu kuma za mu taimaka miki. Bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci da wannan tattaunawa tasu, Kanar Usman ya ce musu, ku shirya mu je mu shopping, saboda kun san ni gobe zan wuce. Cikin ƙanƙanin lokaci da hanzari suka shirya suka fice daga gidan. A cikin mota a kan hanyarsa ta tafiya, Suwaiba ta kalli mai gidan nata ta ce masa, Kanal, dama wannan mahaukaciyar tana nan? Kanal Usman ya ba ta amsa da cewa, eh, tana nan, kwana biyu ba ta yawo ne a nan haka, shi yasa ba kya ganinta. Ba su zata ba suka ji Ma'ashbar ta ƙwalla wani irin ƙara, cikin hanzari suka juya suna tambayar ta, amma Ma'ashbar ta kasa ba su amsa, sai nuni kawai take yi musu da hannunta ya zuwa gurin da wannan matar take. Kanar Usman ya taka birki ya juyo yana tambayar Ma'ashbar, wai me yake damin ki ne? Ma'ashbar ta faɗa cikin kuka tana nuna hannunta, wannan ai inna ta ce. Ma'ashbar ta ci gaba da maimaitawa, wannan ai inna ta ce, ta faɗa har sau biyu. Ko da suka ji haka suka juyo suka kalli matar, sai suka gane abin da Ma'ashbar take nufi. Cikin hanzari dukkansu suka haɗa baki suka yi hamdala. A taƙaice dai Ma'ashbar ta ga mahaifiyarta, kuma Usman Ɗangumel ya yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya mata magani.
Bayan wannan lokaci ne wata rana Salim ya zo gidan Usman Ɗangumel, a nan ne shi ma Allah ya haɗa shi da Ma'ashbat. Cikin ƙanƙanin lokaci Salim ya kamu da son Ma'ashbat matuƙa, daga nan ne soyayya mai ƙarfi ta ƙulla a tsakaninsu. Haka kuma a can ɓangaren gidan su Salim, Salimar da Najawa sun samu fahimtar juna, a inda Najawa ta fahimci abin da yake faruwa da Salimat, ita ma kuma Salimat ta fahimci abin da yake faruwa da Najawa. A inda daga bisani, Salima ce ta haƙura ta bar wa Najawa Salim. Aka biki mai matuƙar mahimmanci, biki na ƙasaita, inda aka ɗaura musu aure da Najawa. Bayan an yi wancan biki ne Salim ya zo ya auri Ma'ashbat, inda suka tare a gidansa da yake Maitama.
Ciwo na so ya sani larura, duk duniyar ga ta yi mana zafi. Daure ki bayyana kanki.
Yanzu haka Salim ya zama mijin mace biyu, inda rayuwa ta shuɗa sosai, sun yi nisa suna ta rayuwarsu cikin nishaɗi. Ita kuwa Baba Indo, tun a lokacin da aka karya asirin da ta yi wa Kaltimi, to tun daga wannan lokaci ta haukace, asirin ya koma kanta. Mugunta fatsarin faƙo. Ita kuwa Rashida, Allah ya ba ta iko ta haife cikin shegen da yake jikin haifi ya mace, amma ta zo babu rai. Wani ibtila'i ne ya faɗa wa Jamilu ɗan gidan sarkin noma, inda aka kama shi da ƙwayoyi masu sanya maye, inda aka tura Jamilu zaman kurkuku na rai da rai. Mu'ashbat ta kile sosai, ta yi kyau, idan ka ganta ba za ka iya gane ta ba, ta yi kyau tamkar wata balarabiya. Rabo ya shiga tsakanin Mu'ashbat da Salim, don a yanzu haka tana da juna biyu na wata 6. Wannan shine rayuwarsu yadda ta kasance. To jama'a, alhamdulillah, a nan marubucin yake cewa zai dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun sake samo littafin wannan marubuci, inda za mu ci gaba da kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa.
Bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija.